Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sannun ku da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Maraici Ne Sila na Hafsat Bala Ibrahim Mom Hanif. Ni Mama Muhibba zan jagoranci karanta muku kamar yadda muka saba. Masu saurare, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka domin jin labarin nan da wani darasi kuma da nishaɗi yake ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Sarki Allah, mahaliccin samai da abin da yake ƙasar ruwa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da alayensa baki ɗaya. Amin. Maraici. Wata gingimemiyar kalma ce wadda duk sanda aka faɗe ta, ta isa kunnen duk wani mai imani sai ta daki zuciyarsa. Kuma a wannan taƙin dukkan uwa ko uba da suka ji kalmar maraici a kunnensu, to tabbas tunani biyu ne yake ɗarsuwa a cikin zuciyarsu. Tunani na farko, za su fara tunanin shin ko zan rayu da nawa yaran har su girma su mallaki hankalin kansu, ko zan mutu ne na bar su tun suna ƙanana su zama marayu. Wannan shine babban tunani na farko da iyaye suke fara yi akan kansu, sannan daga bisani su fara duba makomar rayuwar 'ya'yansu. Haka zalika kalmar maraya ita kanta kalma ce wadda har a cikin Alƙur'ani an ambace ta. Wannan yasa kalmar maraici take da girma da kuma dukan zuciyar duk wani mai imanin da ya saurare ta. Hakika kuma shi maraya amanar Allah ce da yake bawa bayansa wanda suke kewaye da wannan marayan. Sannan duk wani mai neman falala da kuma neman yalwar arziki yana son farantawa maraya. Don duk wani mai taimakon maraya ba zai taɓa taɓewa ba har ƙarshen numfashinsa. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa duk wani mai kyautatawa maraya to zai shiga aljanna ne kafaɗa da kafaɗa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika ita dukiya ta maraya amanar Allah ce a hannun wanda aka damƙawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya babbar tsoratarwa game da mai cin dukiyar maraya. Sannan ya buɗe dubban falaloli game da wanda ya kiyaye dukiyar maraya da kuma kare rayuwarsa. To kai ko me kake jira da har zaka bari wannan garaɓasa ta wuce ka? Kamar yadda muka sani ne a sunnar Bahaushe da kuma al'adarsa ita ce a duk lokacin da aka yi rashin uba ko uwa ana iya rarraba yara a bawa ƙannen iyaye riƙo ko kuma kakanninsu daga ɓangaren uwa ko uba. Akasarin wasu marayun kuma suna samun lalacewa da taɓarɓarewar rayuwa ne a hannun iyayen goyonsu ko kuma makusantansu wanda suka kasa riƙe amanar da aka damƙa musu. Kamar yadda ya faru da wata yarinya marainiya wacce uwarta da ubanta suka rasu sakamakon haɗarin mota ta hanyar barin su makarantarsu bayan halartar taron bikin gama junior secondary ɗinta, Haulat kenan, wacce iyayenta suka ɗauki soyayyar duniya da kulawa haɗi da tattalin rayuwarta suke gudanar da kula da ita akan tsari kuma akan doron addinin Musulunci. Kasancewar ita kaɗai ce Allah ya azurta su da ita, shi yasa ba su taɓa haɗa soyayyarta da ta kowa ba. Kuma daɗin daɗawa Allah ya hore musu abin da za su kula da ita ɗin, shi yasa ba sa shan wahalar gabatar mata da duk abin da take so. Haulat yarinya ce kyakkyawa wacce ta ginu a cikin jin daɗi da farin cikin rayuwa. Bata san babu ba, haka nan bata san wani abu wai shi bakin ciki ba. Wannan dalilin yasa take gudanar da rayuwarta kamar yadda iyayenta suka koyar da ita. Sai dai mutum ba kowan kowa ba ne a cikin rayuwar duniya. Wanda rana ɗaya Allah cikin ikonsa ya yi iko akan iyayen Haulat, wanda a ranar da ta kammala junior secondary ɗinta Allah ya karɓi rayuwar iyayenta sakamakon mummunan haɗarin motar da suka tsinci kansu da faɗawa ibtila'inta. Kuma abin mamakin, Haulat tana cikin motar, amma haka aka fito da Haulat ko ƙwarzane bata ji a jikinta ba. Amma ƙudurar Ubangiji ya sa iyayenta duka gawarsu aka fito da ita, wanda wannan mutuwar ta iyayenta ita ce farkon fara ƙaddarar rayuwarta, tunda riƙonta ya dawo hannun yayan babanta Malam Isuhu Mai Turare, wanda yake da mata uku da kuma tulin 'ya'yan da sai a zauna lissafin su. Shikenan rayuwarta ta fara canzawa a matsayinta na marainiya da ta rasa uwa da uba. Maimakon rayuwarta ta ci gaba tafiya kamar yadda ta faro ta ko ma fiye da haka, amma sai baya da ta dawo ta fara ne ta ƙasa da ta kasa rushewa kamar tulin tubalin tokar da gungume man dutse ya faɗawa suka fara marmashewa. Cikin labari. Tun da Haula ta ga yanayin garin akwai hadari take tsintar kanta da faɗuwar gaba. Tagumi ta zuba jin yadda garin yake kuma haɗewa tare da fitar da sautin rugugin zubowar ruwan sama a kowane lokaci. Kallon tsimman katifar da take zaune a kai tana kuma ƙarewa buhun kayan ta kallo. Hawaye ne ya shiga zubo mata jin yadda ruwan sama ya tsinke yake kwarara kamar da bakin ƙwarya. Ganin kukan ba zai kai ta ko ina ba yasa ta yi saurin miƙewa tare da zarar buhun kayan nata ta ɗora shi akan windon ɗakin tare da komawa ta ɗauke yamusasshiyar katifarta ta maida ita lungun ɗakin inda ruwa baya zubowa.
Zama ta tana kuka tare da ƙarewa silin ɗin ɗakin ido, tana kallon yadda ruwa yake shatatowa kamar ana zubo shi da botiki. Tana nan tana kuka tana tunani, bata ankara ba sai ji ta jikinta ya jiƙe jagab da ruwa. Ta kalli inda take zaune kawai sai ganin ruwan ta har ya shanye kan katifar tata, ita ma ya fara yawa a jikinta. Da sauri ta miƙe, jikinta na rawa, tana nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Allah ka kawo min ɗauki. Ɗage buhun labulen ɗakin ta ta leƙa tsakar gidan. Kawai sai ta saki baki ganin yadda shi kansa tsakar gidan ruwa ya cika sa. Ɗakin da ta juya ta kalla wanda ya gama cika da ruwa. Girgiza kai ta tana kallon ɗakin sa Hadiza tana share hawaye. Ganin bata da mafita kawai sai ta juya ta koma ɗakin ta maƙale jikin bango tana rawar sanyi. Da yake ruwan ya taɓa jikinta, yanzu ma haka ruwan ya kusan taɓo gwiwar ƙafarta. Gashi har lokacin ruwan ake zabgawa kamar da bakin ƙwarya. In dai irin haka ne, dama ta saba da shi, ba yau farau ba. Saboda duk sanda ake yin ruwa haka take kasancewa cikin fargaba, amma bai taɓa shigo mata irin haka ba sai yau. Aƙalla sai da aka ɗauki tsawon awa 3 ana shata ta ruwan nan mai ban mamaki. Don ko yayyafi ba a yi ba a ruwan nan, sai nan ƙarewar sama babu yayyafi. Haka Haula ta kwana a tsaye tana jin wani mugun zazzafan zazzaɓi yana kara kaina da ita. Tana kuwa jin kiran sallar asuba ta yi saurin fitowa ta ɗauki botiki, jiki na rawa ta shiga kwashe ruwan ɗakin nata ta zubo da shi waje. Haka ta kwashe botiki da yawa na ruwa tana jin yadda ƙwaƙwalwar kanta ke juyawa, sannan jijiyoyin kanta na harbawa saboda tsananin ciwon da yake mata. Da ƙyar ta iya gama kwashe ruwan nan, sannan ta samu waje a tsakar gidan ta zauna tana tunanin halin rayuwar take ciki tana kuka. Bata san me ya faru ba, kawai sai ji ta Inna Habiba babbar matar kawunta ta ɗaka mata duka a gadon baya cikin hargagi. Ta ce, wa kika bari ya zo ya ɗebo miki ruwan, ko sai yara sun tashi daga bacci su rasa ruwan alwala da na wankan tafiya makaranta? Haulat. Daga kaina ne da ƙyar ina kallon Inna Habiba wacce nake ganin kamar ma bibi nake ganin ta. Tun kafin ne magana ta yi saurin wullo min botikin hannunta. Ta ce, tashi maza ki je ki ɗebo gari tun ya fara yin haske. Babu yadda zan yi, haka na tashi na ɗauki botikin tare da daddafa bango na fita daga gidan. Jiri yana ɗiba ta. ‘Yar tafiya ne ba mai tsawo ba kuma sai gani a wani wawa kekin gida wanda shine gidan da nake ɗiban ruwa kullum rana. Kallon tulin mutanen da ke tsaye a layi ne sama da mutum 20 har kokawa suke. Ni ko ganin ba zan iya tsayuwar bin layin ba yasa na nemi gefen wani dakali na zauna ina mai da numfashi. Ina zama Kabiru mai gadin gidan ya leko yana min murmushi wanda ya tsaya iya saman fuskarsa yana kallo na. Ni ma kallon nasu nake da jajayen idanuna wanda kallo ɗaya za ka yi min kasancewar ina fama da rashin lafiya. Ganin hakan mai sa ganin na kasa maida masa da murmushin ne sai ruwan hawaye da ke zuba a idona ya sa na yi saurin fitowa daga gidan yana cewa, Haulatu, lafiya kike kuka? Ki yi haƙuri da yadda kika tsinci rayuwarki, kin ji? Kowane baya da yadda Allah yake tsara masa ƙaddararsa. Kuma idan da sabo ai ya kamata a ce kin saba da aikin gidanku. Ni dai kaina kawai na sunkuyar ƙasa ina jin raina na suya ga zazzafin zazzaɓin da ke damuna. Hannu Kabiru ya kawo da niyyar ya karɓo tikin, kawai sai ya sa'ar taɓa hannuna ba tare da ya sani ba. Da sauri ya saki hannu ya ce, subhanallahi, baki da lafiya Haulatu? Na ji jikinki kamar garwashi. Kasa magana ne sai baki da nake ƙoƙarin buɗewa na yi magana amma na kasa. Girgiza kai kawai Kabiru ya karɓi botikin tare da shigewa cikin gidan ya ɗebo min ruwan ya ce, tashi mu je na kai miki, amma dan Allah kar ki dawo ɗiban ruwan nan. Idan ma an ce ki dawo ki ƙoƙarin buɗe baki ki ce baki da lafiya. Ni dai bani da bakin magana har muka ƙaraso gidan. Kabiru da kansa ya kai min ruwan har soro wajen ƙofar shiga gidan. Yana ajiyewa ya ƙara min sannu sannan ya fita daga gidan yana waiwaye na zuciyarsa fal tausayi na. Ina shiga na ga yara sun yi cirko-cirko da butaye a hannuwansu, a kuma iyayen su ma a tsaye wai duk ni suke jira na kawo musu ruwan da za su yi alwala. Kaina na sunkuyar a raina ina cewa saboda tsabar mugunta da zalunci duk ruwan saman da aka zabga ba su iya fitowa sun tarba ba. Suka sha barcinsu tunda sun san akwai baiwar da suka ajiye za ta ɗibo musu. Wata tsawa na ji a kaina, Inna Habiba tana cewa, iye ba shakka Haulatu, saboda tsabar iskanci na fito na saka ki ɗiban ruwan shine zaki bari wasu can su kwashe su yi amfani da shi kina tsaye kina kallo. Kallon da na ajiye botikin nan na ga duka an kwashe ruwan har an wance kalar da botikin gefe. Ina tsaye ban sani ba ma. Kaina na dafe da hannuna na ce, wash kaina. Harara na Inna Habiba ta watsa ta ce, to ma kira, saboda kar na ci ki ƙara ɗebowa shine har da wani ciwa kanki ko? Kasa ko motsi ne na kafe a wajen ina hawaye. Wata ginkimemiyar roba irin ta wankan jegon nan Inna Habiba ta miƙo min. Ta ce, dalla ni riƙe ki je ki ɗebo min a nan, idan ya so kya samu mai ɗoro maki. Da ƙyar na tsuguna na ɗauki robar na fara jan ƙafafu da robar har na fita. Ita ko Inna Habiba Bata damu da yanayin da ta ganni ba, sai ma ƙarni fita ina jin tana cewa, "Ni dai ki riƙe min roba da kyau, kar ki je garin jan ta ɓule." Ako ina fita tun kan na ƙarasa gidan ɗiban ruwan, wani wawan jiri ya ɗebe ni na faɗa kan robar. Take kuwa robar ta ce rush, ta fashe kamar na yadda tangaran. Wannan shi ne farkon labarinmu na maraicin Nisila, wanda yake cike da sarƙaƙiya da kuma rikita rikitar zamantakewa. Ku dai ku ci gaba da bibiya ta domin jin ya ƙaddarar maraicin Haulat zai ci gaba da tafiya. Zuba min ido Inna Habiba ce tana kallo na irin kallon takaicin nan da kuma me ya kamata ne miki. Ni dai sun koyar da kaina kawai ne ƙasa, ina ci gaba da kukana wanda ya zama sabo a gare ni. Ledar maganin da aka haɗo min Hadiza ta wallo min ta ce, "Gashi nan, sai ki ɗauka ki sha, idan kuma so kike ki ƙara wa kanki wani ciwon da wannan kukan naki ke kika sani, aikin banza kawai. Gashi nan da wannan farar safiyar kin sani kashe kuɗi, har dai ke kika sani ma, dan a kuɗin ki wallahi, bara baban ya dawo wallahi tallahi sai an biya ni kuɗi na." Tana ƙarasa faɗar hakan ta fice daga gidan tana waƙe-waƙe. Ita ko Murja ke bai baki dai ta ce, "Wai yanzu Inna Habiba a haka zaki zauna ki ci gaba da zuba wa yarinyar nan idanu har ta warke baki ɗauki matakin fasa miki roba da te ba?" Zama Inna Habiba ta akan tsohuwar rijiyar gidan da ta kafe tuntuni aka cike ta, ta ce, "Haba yar nan, ai ke ma kin san gaibu kike faɗa, kar ma ki ɓata yawon bakin ki, don wallahi babanku yana dawowa za a ɗora lissafi, don dole ne ma a biya ni robata tunda tana da abin biya, wallahi ba zan ɗauki asara ba." Ina jin duk abin da suke faɗa a kunne na, amma ganin ta kai ta kaina nake yasa ban ma ɗaga kaina kalle su ba, ballantana su fahimci ina ganewa. Da ƙyar na iya rarrafawa a gaban randar Inna Kulu, na buɗe da niyyar na ɗibi ruwan na sha maganin. Kawai sai jin maganar Inna Kulu tana cewa, "Ahir ɗinki da taɓa min randa Haulatu, tunda na ga baki san kunya ba, saboda tsabar ma rashin ta ido ke ce zaki ɗibar min ruwa, alhalin jiya da daddare ma kin ɗibo min ki kai, sai Sule ne ya je ya ɗebo ya zuba mana, amma yanzu ki ce zaki ɗiba, ai ƙarya ki yarinya. Dalla ni rufe min randa ki matsa daga wajen, kar ki ture min ita ta fashe, don wallahi kika fasa randata ba zan yarda ba. A'a to." Da ƙyar na iya mayar da murfin na rufe saboda yadda hannuna yake rawa. Kawai sai na jiyo na tako da ƙyar na taho ɗakina da niyyar in shiga in kwanta. Dan ga baki ɗaya ma na ji ba zan iya buɗe bakina na sha maganin ba. Amma ina dosowa ɗakin zan shiga, daga ruwa ya kuma cika ɗakin, alamar ruwan tsatsafowa yake ta ƙasan simintin ɗakin. Hawaye ne ya kuma gangaro min, na juya tare da zama a ƙofar ɗakin, na ɗauko maganin tare da ɓallar kowanne na zuba shi a bakina na fara tauna. Da sauri na rintse idona saboda wani irin azabar ɗacin maganin da ya ziyarci ƙwaƙwalwata. Gashi babu ruwa bare na kora. Haka dai na gama taunewa, sannan da ƙyar na dinga ƙwaƙwalo yawun bakina ina haɗiyewa ko zan ji salamar ɗacin da bakina ke. Ban damu da a ƙasa ba nake ba, haka na silale na kwanta na fara tunanin iyayena. Ina goge hawaye har ban san lokacin da wani wahalallen bacci ya ɗauke ni ba. Hadiza tana fita ta isa wajen da Kabiru yake ta ce, "Na kai mata maganin, na ma baro ta tana sha. Ina da ƙawarin nawa?" Girgiza kai ya ce, "Hadiza kenan, yanzu a ce dan kawai na baki magani kin kai wa ƙanwarki ki ce sai na baki lada? Ke kam Hadiza akwai jarabar son kuɗi." Fuska ta haɗe ta ce, "A'a wallahi kar mu fara haka da kai Kabiru. Ta yaya za ka yi ma alƙawari sannan ka zo kana min ƙorafi? Ai da ka san za ka yi ƙorafi da ka je ka siyo mata maganin ai da kanka. Da sai ka kai mata da kanka ba aiki ba." Shi dai Kabiru bai ƙara magana ba har lokacin da ya ɗauko ₦100 ya miƙa mata. Ya ce, "To gashi nan, na huta da mita." Karɓa Hadiza tana juyawa ta ce, "Ya na ga ₦100? Gaskiya sai dai ka bani 150 yasin." Gaban riga aljihunsa ya fito da shi baki ɗaya ya ce, "Kin gani wallahi Hadiza ko sisi bani da shi. Dama 1000 ce ta rage min duk duniya. To ganin Haulatu tana neman taimako shi yasa na je na haɗo mata maganin zazzaɓi da jiri. Tunda kina kallo fa da ta faɗa kan roban nan da ƙyar aka iya ɗaga ta saboda yadda jikinta yayi nauyi." Ta yi baki Hadiza ta ce, "Ni dai kai ka sani kawai, ka sa a ranka ina bin ka ₦50 kuma wallahi ko za a shekara sai ka biya." Kabiru da gudu ya bar wajen da Hadiza take ya saurin nufar cikin gidan domin ya buɗe wa Alhaji ƙofa. Dan ga ham ɗin nan sannan yana ta tashi kamar zai fasa unguwar. Yana zuwa ko ya ga har Alhajin ya fito da kansa domin ya buɗe gate ɗin da kansa ya fita. Da sauri Kabiru ya ƙarasa tare da tsugunnawa ya ce, "Ka yi min afuwa Alhaji, wallahi ba da gangan na fita ba. Wasu yara ne suke wullo duwatsu na je na kore su." Banza Alhajin ya masa ya koma cikin motar ya zauna yana jin zuciyarsa na tafarfasa saboda tsabar ɓacin rai. Jiki a sanye Kabiru ya nufi gate ɗin ya buɗe yana jin babu daɗi a cikin zuciyarsa. Ko da ya wangale gate ɗin Tada mota Alhajin yayi tare da harbata. Har zai fita sai kuma ya juya ya kalli Kabirin tare da girgiza kai. Cikin takaici ya ce a ransa, na kusa ne maganin abin. Shi kuwa Kabiru yana ganin Alhajin ya kalle sa sai ya saurin tsugunnawa ya ce, Alhaji, ina kwana? Ɗauke kai Alhajin ya ficewar sa ya ƙi amsa. Shi kuwa Kabiru rage rufe gate ɗin ya sannan ya koma kan bencin da yake zama ya zauna, ya ɗauko bulallen ƙujajjen flask ɗin da ake zuba masa abinci ya buɗe. Warin ɗumamen shinkafar da ta fara lalacewa ya ji ya daki hancinsa. Da sauri ya toshe hanci ya fara jagula shinkafar yadda ya ga yadda shinkafar ke yami da yauƙi-yauƙi. Rufe flask ɗin kawai ya ajiye yana tunanin to me zai ci a safiyar nan ma ya ishe shi yadda yake jin yunwar nan. Dan gaskiya ba zai ci wannan lalataccen abincin ba, ya ɓata masa ciki. Haulatu. To masu saurare, a nan za.